One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Yarjejeniyar tsagaita wuta a yaƙin Gaza da yadda take aiki. A ranar 15 ga watan Janairu an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza, wadda ta fara aiki ranar 19 ga watan Janairu. Tun daga lokacin, sau biyar aka yi musayar fursunoni tsakanin Isra'ila da Hamas. An karkasa yarjejeniyar zuwa matakai uku kamar haka. Mataki na farko zai ɗauki kwanaki 42. Hamas za ta saki Isra'ilawa 33 da take garkuwa da su. Isra'ila za ta saki Falasɗinawa kusan 1,900. Falasɗinawa za su koma gidajensu. Za a bai wa Gaza damar samun agaji kullum. Sojojin Isra'ila za su fice daga yankunan Falasɗinawa masu yawan jama'a. A mataki na biyu, za a fara tattaunawa bayan kammala mataki na farko. Ana sa ran cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ta dindindin. Hamas za ta saki ragowar Isra'ilawa da ke hannunta. Isra'ila za ta saki ƙarin fursunoni. Isra'ila za ta fice daga Gaza gaba ɗaya. A mataki na uku, mayar da duka gawarwakin Isra'ilawa da Hamas ke riƙe da su. Fara sake gina Gaza. Yarjejeniyar na da nufin kawo ƙarshen yaƙin da ke ci gaba a yankin Gaza tare da ba da damar dawo da zaman lafiya. Jamila Ahmad, One Arewa TV.
Ta zo san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.